Illa fi thalathin. Ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin rangwame ga duk wata magana ta ƙarya da mutane ke faɗi ba sai ga ƙarairayi uku. Ƙarya uku su kan manzon Allah ya yi rangwame, ko da ka yi su waɗannan ba ƙarairayi ne haramtattu ba, sun halatta. Gami da mi da mi, ta ce fil harbi, ƙarya wurin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne, don haka duk hanyar da za a bi a rinjaye abokan gaba ya halatta ai ko da a haɗa da ƙarya. Ina fatan kun fahimta, ko da a haɗa da ƙarya ya halatta in dai kuna yaƙi da mutane. To ƙaryar da an kai wurin yaƙi domin a samu nasara akan abokan gaba, wannan ƙarya halattacciya ce. Sai ta bi an buɗe abin nan ko. Eh, yayi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Zulƙi'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In kuna tunawa, muna cikin tafsirin Suratul Hujurati, wadda bayani ya gabata cewa wannan surar madaniya ce, ma'ana an saukar da ita bayan hijira. Sannan wannan surar, ko bayan sunanta na Suratul Hujurat, ana kiranta Suratul Akhlaq, sura ta kyawawan ɗabi'u, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma bayansa tirenin game da ɗabi'antuwa da ɗabi'u na gari da nisantar miyagun ɗabi'u cikin wannan sura. Babban abin da wannan surar ke karantarwa shine nuna haƙƙi na zaman tare da haƙƙi na Ubangiji Da haƙƙi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan da haƙƙin musulmi ya su ya su. Karatunmu na ƙarshe, wane ne wa yake ɗumi wurin nan? Eh? To, karatunmu na ƙarshe mun tsaya dangane da inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarnin bayansa masu imani cewa sanda duk fasiki ya zo da wata magana wadda ba ta ƙwarai ba game da wani, to kada su hau, su yi ƙoƙari su bincika. A binciki gaskiyar lamarin. Yan an gano maganar fasiki ce wannan, maganar fasiki gaskiya ce wannan, sai a ɗauka. In kuma ta bayyana ya yi halinsa, shi kenan sai a bar mishi maganarsa. Don me da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in fasiki ya zo mana da labari mu bincika? Ya ce domin gudun kada mu samu wasu mutane akan rashin sani, sai mu komo muna nadama akan abin da mun ka aikata musu. Ina fatar kun fahimta. To bayan magana cewa a yi anniya da maganganu an yi an ce waɗanda fasikai ke yawo da su. Da zaran an yi an ce yayyawaita cikin mutane, to me zai haifar, me zai biyowa baya? Sai faɗace-faɗace. Duk inda an yi an ce gidan dance, to ba yadda za a yi mutanen nan su zauna lafiya. Domin in wani ya yi hankuri, wani ba zai yi hankuri ba. Haka yake? To shine bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama ba bayansa mu'minai umarnin cewa in fasiki ya zo musu da mugun labari su bincika, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan ayoyin da ke tafi. Sai ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Na'am.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Na'am. Innamal
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama magana, ya ba bayansa mu'minai umarni dangane da matakin da ya kamata su ɗauka in fasiki ya zo musu da mugun labari a bincika ko? To dama duk inda an yi an ce ta yi yawa, to dole faɗaci su yi yawa. To in ya zan an yi an ce ya kai ga saɓani tsakanin musulmi, to yaya za su yi? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Idan ɓangarori biyu na muminai iqtatalu sun ka yaƙi juna, sun ka yi faɗa, abin ya kai ga bugayya, ya kai ga yaƙi. Ina fatar kun fahimta, ba wai sai yaƙi an ɗauki bindigogi ko takubba an sassari juna. Sadda duk an ka samu misunderstanding, ai shikenan kaga ɓanna ta gamu ko? To sai Allah ya ce idan ɓangare biyu na muminai sun ka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma. Ku da ba ku cikin faɗan, sauran muminai waɗanda ba su kowane ɓangare cikin ɓangarorin can biyu masu yaƙin juna, to ku tafi ku yi sulhu tsakaninsu. Kaga kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa sanda duk an ka samu misunderstanding, an ka samu rashin jituwa tsakanin ɓangare biyu na musulmi, ko tsakanin wani da wani, ko tsakanin su wani da su wani, ko tsakanin wani da su wani, ko tsakanin su wani da wani. Kun fahimce ni? Sadda duk an ka samu rashin jituwa tsakanin musulmi, to mi Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci sauran musulmin da rashin jituwa bar same su ba su yi. Allah ya ce su je su yi sulhu.
Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, to in an samu rashin jituwa ɓangare biyu na musulmi sun yaƙi juna, ƴan uwansu waɗanda ba su cikin faɗan sun ka zo sun kai sulhu. Bayan an yi sulhu an kashe wutar, kuma sai ɓangare guda ya sake yin zalunci akan ɓangare guda, sai ya warware sulhu. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma tun lokacin da an kai sulhun shi ya nuna bai aminta da sulhun ba, kun baya da wani dalili. Sai Allah ya ce faqatilul lati tabgi, to yanzu fada ya tashi da tsakaninsu, ya komo tsakanin shi wanda ya walwala sulhu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Muna tare? Sai Allah ya ce faqatilul lati tabgi, ku al'ummar musulmi gaba ɗaya ku shigan ma wannan da an ka zalunta, ku tafi ku yaƙi wanda ya yi zalunci hatta tafiya ila amrillah, sai ɓangaren nan sun dawo zuwa ga umarnin Allah, sai sun dawo maƙa'idojin nan na sulhun da an kai na a zauna lafiya. Sai Allah ya ce fa in fa, to in sun ka dawo, shi mai zalunci in ya dawo ya ce ya tuba ya gano ya yi kuskure, don Allah ya yafe mishi. Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu tsakaninsu. Sulhu na nawa kenan? Na biyu. To ku yi sulhu tsakaninsu bil adli, da adalci. Sai wasu malaman tafsiri sun kace wannan sulhu na biyu yana da bambanci da sulhu na farko. An yi sulhu na farko, saɓani ya samu tsakanin wani da wani, ko tsakanin su wani da wani. Al'ummar musulmi sun shigo an zaunar da su an yi sulhu. Sulhu na farko kenan ko? Akan miza wannan sulhu na farko akan miza a yansa? Kaga akan abar faɗa. Sai bincika me ya jawo faɗan. Me wannan yaƙin da an kai wannan faɗa me ya jawo shi? To sai a yi ƙoƙari a magance. In wani ya zalunci wani, a nemi wanda ya zalunci ya roƙe wancan gafara. Ina fatar kun fahimta. In akwai haƙƙin wani da cikinsu ga wani, sai a neme shi ya maido mai da haƙƙinsa. Wannan shine sulhu na farko. To an yi wannan sulhu kowa ya yadda, daga baya kuma sai ɓangare guda ya tayar da sulhu, sai ya koma zaluntar wannan abokin faɗansa. Sai Allah ya ce to yanzu faɗa ya tashi da tsakaninsu, faɗa ya koma tsakanin shi wanda ya sake zalunci ya walwale sulhu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Gaba ɗaya yanzu al'ummar musulmi a tafi a yaƙi wannan da ya tadda sulhu. Muna tare? Sai ni ce muku malamai sun ce sulhun farko da wannan na biyu suna da bambanci. Kaga na farko na a daina a ba faɗa. To na biyu na menene? Da ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl, in ɓangare guda wanda ya zalunci ya sake dawowa, to sai Allah ya ce ku yi sulhu tsakaninsu da adalci. Sai sun ka ce yan sulhun da za a yi, dama ba an yi sulhu ba kwanaki sai ya walwale. To in walwalewa ta shafi ya taɓa haƙƙin wannan abokin faɗansa wanda an kai musu sulhu, to yan sulhu na biyu za a neme shi lalle ya maido da abin nan. In mutuncinsa ya ci, za a neme shi lalle ya zo ya roƙe shi gafara. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa sun ka ce sulhu na biyu yana da bambancin sulhu na farkon da an kai. Ina fatan muna tare. Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adl, ku yi sulhu tsakaninsu da adalci. Dama adalci shine kashin bayan sulhu. In an sa adalci, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaka ma masu sulhu sai sulhu. Amma in sun karkata sun yi zalunci, to Allah ba zai sa hannunsa ga zalunci ba. Don haka yana da wahala sulhun nan yayi. Shi yasa wasu malaman fiqh sun kace idan an ka samu saɓani tsakanin wasu mutane ko tsakanin wani da wani ko tsakanin wasu da wasu, wasu sun ka shigo su yi sulhu, an ka zauna su waɗannan sun ka kasa sulhuntawa, to su waɗannan ma sulhu a yi musu buloli na ta'aziri. Don me da za a yi musu buloli? Ya nuna sun bar ƙashin bayan sulhu baya, kenan zaman da sun kai ba su yi adalci ba. In sun yi adalci Allah zai taimaka musu da a daidaita. To tun da kaga an zauna an kasa daidaitawa, ya nuna ba a yi adalci ba. Don haka a yi musu buloli su masu sulhu. In an kai musu buloli a kore sai a nemi wasu, a zane musu jiki. Ina fata kun fahimta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqsitu, ya ku al'ummar musulmi gaba ɗaya, da masu faɗa da masu sulhu da ma waɗanda ba su ba, ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle Allah yana son masu adalci. Allah ka sanya mu cikin masu adalci.
Adalci shine daidaitawa tsakanin kowa da kowa. Sai ya ce innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'minnai, ikhwatun, ƴan uwan juna ne. Kaga inna ma adatu hasrin, abin sani kawai iyaka abin da an ka sani kenan. Ba a taɓa sanin wata ƴan uwantaka ba in ba ƴan uwantakar imani ba, kamar haka Allah yake cewa babu wata ƴan uwantaka duniya illa ƴan uwantakar imani. In don ƴan uwantakar jini, ƴan uwantaka ta nasaba, in dai babu imani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaci wannan ƴan uwantaka. Ƴan uwantaka kawai wanda musulunci ya sani ita ce ƴan uwantaka ta imani. Don haka to tunda dai mu'minnai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku ya ku musulmi. In saɓani ya shiga, dama wa ke sa saɓani tsakanin musulmi? Shedan, ko shedanin mutum ko shedanin aljannu. Shedanin mutum kamar annamimi, mai ɗaukan maganar waɗannan ya kai mu waɗance, ya ɗauka ta waɗance ya kawo mu waɗannan. Kaga shedanin mutum kenan. Kamar munafuki. Munafuki, kun san munafuki ko? To kamar munafuki, kaga shedanin mutum kenan. To da shedanin mutum da shedanin aljani duka suna sa barna tsakanin musulmi. Don haka muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrinsu. Sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah kamar yadda ya umarce ku, la'allakum turhamun. Lalle in kun bi dokoki ne za a yi muku rahama. To kun ji waɗannan ayoyin ko? Wannan aya ta farko, wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, tana magana ne game da in rikici ya samu tsakanin musulmi, to ba kyalewa za a yi ba. Rikicin yayi ta ruruwa, ƙaramar magana har ta zama babba. Ka san rikici in yana ƙarami in ba a magance shi ba, kamar rashin lafiya ce. In rashin lafiya ta same ka tana ƙarama, in ka magance ta sai ta tsaya. In baka ɗaukar mata mataki ba, sai ta zan abin da baka yi zato ba. Don haka da zaran an ka ji labarin ya ku al'ummar musulmi ga saɓani can tsakanin wani da wani, ko ga saɓani can tsakanin su wani da wani, ko ga saɓani can tsakanin su wani da wani, ko ga saɓani can tsakanin wani da su wani, to zama bai cin muku ba. Waɗanda ba cikin saɓani, Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai su yi sulhu. Me ya matsayin sulhu ga addini? Wajibi ne. Allah ya yi umarni, kaga nan ya ce fa aslihu bainahuma, fi'li amri ne, ku te ku yi sulhu tsakaninsu. Don haka yin sulhu tsakanin musulmi masu saɓani ga ƴan uwansu waɗanda ba su cikin saɓanin wajibi ne. In kun ka samu labari ga saɓani can tsakanin ƴan uwanku musulmi, kun ka kawo ido kun ka sa, kila ma hukuma annamimai, ko ku yi taking side, ni ɓangaren wani nake ai ban tare da wani, ko ɓangaren su wani nake ban tare da su wani. Ba haka Allah ya ce ba, cewa ya ku taking side ba. A'a, yanzu aibi ne ya samu ƴan uwanku musulmi, a yi ƙoƙari a magance aibin nan. Sai Allah ya ce a ta yi sulhu. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da yin sulhu nan, haka ayoyi da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana game da sulhu da kuma faɗa mana muhimmancinsa. Kamar misali cikin suratul Nisa'i, tabaraka wa ta'ala yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Na'am.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Haka ayar farko suratul Anfal, tabaraka wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil anfali.
يسألونك عن الأنفال.
Na'am.
قل الأنفال لله والرسول.
Na'am.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Haka suratul Nisa'i Allah ya kawo magana game da ma'aurata, ya ce ayi sulhu yahi, ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am. Na'am. Menene hadari ne? To Allah ya ba mu masu albarka. To waɗannan ayoyin duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana game da yin sulhu. Ta farko ta suratul nisa'i, tabaraka wa ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Babu alkhairi cikin da yawan ganawar da mutane ke yi, mitin ɗin da ake yi. A taina a yi mitin, a taina a yi mitin, a taina a yi mitin, sai Allah ya ce da yawan mitin babu alkhairi cikinsa. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya kira mitin yayi umarni a yi sadaka. Jama'a mutane suke suna cikin mawayacin hali. Buharin ga ko da ya sauka ya ban mutane wahalce. Don haka jama'a waɗanda adda akwai su taimaka ma waɗanda ba su da. Buhari ya sauka ko yana nan? Ya sauka ko? Ya zama mi yanzu? Ya zama foma. Muna yi mai barka da arziki. Barka da arziki da ya sauka lafiya. In yana da tsohon hoto 2015 lokacin da ya shiga Aso Rock, ya kalle shi, ya kalli hotonsa na shekaran jiya ranar Litinin da ya fita da Aso Rock ya gani. Wallahi tubarakallah masha Allah. Shi kan tubarakallah, amma dai waɗanda an ka ba shi kiyo, to su kan sai da na ga wala Abdullahi ya girgiza kai. Eh? Ya kasa ga kula da su. Amma dai da kai ne da mata ta da ƴaƴa ne, su waɗannan kowa ya san sun samu canji. Ashe canjin da ƴan Najeriya da ya ta cewa ashe gare shi ne da shi da iyalinsa. Buhari ya samu canji ko bai samu ba? Ya samu. To muna taya shi murna da ya sauka lafiya. Ya yi fama da kwaramniya mai yawa ko? Sai dai yanzu mi an bisa gare shi ya ta zuwa istighfari. Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma waɗanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa yafi kowa hankuri duniya? Allah. Wa yafi kowa yawan gafara da jinƙayi? To ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu, wasu kan ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah laifin bawan Allah in ya ce wallahi ban yafe ba? Ya yi laifi? Ya yi koyi da Ubangijinsa. Ya ce inna afu an ɗa'ifatin minhum.
إن نعف عن طائفة منهم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Tabaraka wa ta'ala yana magana game da munafukai, munafukai sun yi kaza, munafukai sun yi kaza, munafukai sun yi kaza. Sai ya ce inna afu an ɗa'ifatin min, to ko dai mun yafe mu wani ɓangare na daga cikin su munafukai, nu'adhib ɗa'ifatan, wani ɓangare kan sai mun azabtar da su. Me ma'ana sai mun azabtar da su? Wani ɓangare kan ba za mu yafe musu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala da kai ne duk yafiya ta yi, duk gafar, duk rahama ta yi. Allah ya halicci rahama guda 100, ƙwara guda ya ɗauko ya kawo duniya, 99 na can ga hannunsa. Ina fatar kun fahimta. Cikin rahaman nan ƙwaya guda da Allah ya kawo duniya, ita ce duk tausayin da kaga uwa na yi ga ɗanta, tausayin da uba ke yi ga ɗansa, tausayin da talaka ke yi ga shugabanninsu, tausayin da shugabanni ke yi ga talakawa, tausayin da dabbobi ke yi ga 'ya'yan, sai ga dabba ta ɗauki ƙafa don kar ta taki ɗan jaririn ɗanta. To duk cikin wannan duk su Allah ya raba mu mutanen duniya da dabbobi da aljanu da ƙwari wannan rahama ƙwara guda 99 na can. Don haka Allah na da yawan rahama ko baya da? To duk rahama Allah ya ce wasu kan ba zan yafe musu ba. To yan an ka samu irin su Bello ya sun ka ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi. To ni dai ana ƙidan waɗanda ba su yafe ba a sa ni kan takarda. Ni kan ban yafe ba, sai an zo mun zauna sai da sharaɗi. Abinda an ka sata a dawo da shi.
To in an ka dawo da shi cikin asusun gwamnati, to sannan aka ce mai in yafe wahal da an kai mai in yafe, sai in ce to na yafe. Amma kayana na gare ka, ka bar ni cikin yunwa ina cin garin kwaki, ka ɗauki kayana ka ce kana gina hotel, ka ce na ƙi yahe ma in tsoron ka ne kai. Ku kun yafe? To ka ja ba su yafe ba. Bello ya bar jama'a su duk ba mu yafe ba. Har na cikin gidaje duk ba su yafe ba. Na yi imani na cikin gidaje ma ‘yan an tabbe suna cewa su ma ba su yafe ba. Har na cikin garuruwa duk masu sauraron Bello ya ba su yafe ba. Don haka sani ba a yafe ba. Sai an dawo da abin da an ka ɗauka. Eh? To ga babban nan, shin ƙaddara mu da an raye ma in mun yafe, to wayannan mutu fa. Su kowa bai wakilta su ya ce ya yafe musu. Ko can lahira za a haɗuwa da su a roƙe su gafara. Ai ɓanna ce an riga an yi ta. To Allah ya gafarta mana duka. Shekaran jiya wani ya bugo mini ya ce, mala ashe akwai wanda Buhari ya fiya? Na ce wane ne? Ya ce tsohon nan mai tangal-tangal. Ya ce baka jin da ko zauna ya bisa kujerar shugaban ƙasa bai ce ya cire tallafin mai, yanzu ga mai na ya koma 600 lita. Ni ce a ku dai bashi lokaci dai a ga kamun ludayensa. Yana ya kila akwai wasu abubuwa da ya ce wala ko yi bai ta da ba illa bala'i. Dama ya faɗi ya ce zai fara da inda wancan ya ajiye. To sai mai addu'a Allah shi a gaje mu. Ana murnar baƙo ya tafi ashe shege na bayan gari. Eh, waye tsammanin ta zama haka? Wallahi ba haka an kaso ba, kanin miji yafi miji kyawu. Muna kuri, shi yasa wanda ya bugo shekarun jiya yana ta faɗa. To gashi nan Allah ya yi mana ni'ima, kun zo kun kushe kaza da kastama, wai ni ya kawo faɗa, wai Allah nace wace meye ni'imar da Allah ya mana? Buhari an ni'ima? Nace na rance da ubangijin da ya sha mai a wazu, Buhari ba ni'ima ne ga 'yan Najeriya ba. Sai dai in gare ka yake ni'ima, amma mu kan gare mu wallahi Buhari azaba ne. Yaya za a yi Buhari ya zan ni'ima gare mu? Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka, kuma a ce ni'ima, wannan an ni'ima. Allah ya ɗebe mu wannan ni'ima inda ni'ima ce. Nace kai dai kila akwai abin da ya ma kai yake ni'ima, mu kan wallahi Buhari azaba ne. Akwai wani laifin da mun kai Allah ya zo mana Buhari. To Allah ya shiryar da mu. Yanzu Buhari ya zan foma. Ministocin duk sun zan foma. Gwamnoni sun zama foma. Gwamnan Sokoto, gwamnan Kebbi, gwamnan Zamfara, ɗan tsuntsu da wane ne da ɗan Cilako duk sun zan foma. Yau duk sun zan foma. Yanzu to tambaya ta gare ku, yaushe Bello ya shi zai zama foma? Ashe the difference is very much clear. Kujera ta tana nan to eternity, sai ƙarshen rayuwata. Kuma ko aje ta an kai a kawo ta ba ta hawa gare ka, is a hot seat. Daga ni sai ƴaƴana sai almajirai, mu ɗaya ka fata hawan kujerar ka. To Allah ya shirye da mu. Kaga duk sun zan bygone. Ce wayyo wani ya taɓa yin gwamna. In ya game da kaddara abin ya ƙare kuma shikenan sai kaga dai ta wala har gwamna ya amma ji riga tai. Ji mota ga ta ringin take so, ga ta tana ta hayaki. An yi ko ba a yi ba? To Allah ya shiryar da mu. Tabaraka wa ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri cikin da yawan mitimitin da suke yi. Illa man amara bi sadaqatin, sai fa wanda yayi mitin yayi umurni, ya kira mitin an ka taru yayi umurni bi sadaqatin da a ba da sadaka. Jama'a mutane suna cikin mawayacin hali, waɗanda Allah ya tufa ma asiri don Allah su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi. To duk mitin ɗin da an kai an ka umarci mutane wurin mitin ɗin nan da yin sadaka, wannan mitin madalla da shi inji Allah. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko yayi umarni da wani aikin alkhairi. Jama'a mutane an hakire mitin, jama'a mutane sun rafa shi ga halartar sallah cikin jami'i. Sallar subahin da muna sahu biyar, amma wanda ke ai sahu biyu. Ina saura sun yi tafiya koko kaka? Yaya an kai ba a fitowa? Don haka ku ji tsoron Allah, halarta sallah cikin jami'i wajibi ne. Sai da uzuri, kaga ma'rufin kenan ko?
Sai fa wanda ya kira mitin yayi umarni da a ba da sadaka, au ma'rufin, ko yayi umarni da wani aikin alkhairi, au islahin bainan nas, ko an ka kira mitin domin a sulhunta tsakanin mutane masu saɓani da juna. Kaga mahallin shahidin mu kenan ko? Mitin da yawan mitin ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri cikin mafi yawan mitin din da suka yi, sai dai mitin din da an kira saboda ɗaya da cikin waɗannan abubuwa guda uku. An kira mitin domin a umarci mutane su yi sadaka masu hali, ko a umarci mutane da wani aikin alkhairi da an kaga sun rafa shi ga yinsa, ko kuma an kira mitin domin a yi sulhu. An samu labarin akwai saɓani tsakanin suwani da suwani, to sai an kira mitin domin a sulhunta su. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillah, duk wanda ya aikata haka, ya kira mitin domin ɗaya da cikin waɗannan abubuwan guda uku, ibtiga'a mardatillah, kuma don neman yarda Allah, Allah ya ce fa sawfa nuti ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Ina fatar kun fahimta. Ashe kenan wannan na nuna muna ake daga cikin mutumitin ɗin da Allah ya yarda da shi shine a kira mitin domin a yi sulhu tsakanin mutane. Kaga wannan nuna muna falalar sulhu. Kuma wanda ya kira mitin don a zo a yi sulhu tsakanin suwane da suwane da ke da saɓani da shaidan ya haddasa rikici tsakanin su, to duk wanda ya inda yayi don neman yarda Allah, to Allah ya ce da sannu za mu bashi lada mai girma, shine aljanna. Kaga ashe kenan har aljanna ana samu sababbiyar sulhu. Ina fatar kun fahimta. Lokacin bayan an yi hijira, shekara ta biyu da hijira an kai yaƙin Badar. Da an ka zo yaƙin Badar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ikonsa. Mushrikan Makka suna mutum 50,000, amma annabi da sahabbansa su ko su 313. Haka an kai yaƙin Badar. Mutum 313 sun ka fuskanci mutum 50,000. 300 nan da 13 asalin fitowarsu ba sun fito don yaƙi ba. Ina fatar kuma don haka da yawansu ba su da makamai, masu makamai ‘yan kaɗan ne, masu abinci ba ‘yan kaɗan ne, masu abin hawa ‘yan kaɗan ne, ba an fito don nufin yaƙi ba, amma su waɗancan mutum 50,000 kowannensu da nufin yaƙi ya fito. Amma Allah don ya nuna shi ne Allah, sai Allah ya rinjayar da waɗannan mutum 313 akan mutum 50,000. Kaga sun ninka su sama da sau uku. Ko? To sai Allah ya ba musulmi nasara a kansu. An ka kashe wajen kafiri 70 wa'annan hana ruwa gudu a Makka. Sannan kuma an ka kama mutum 70, kuma an ka samu ganima. Babbar ganima su ne waɗannan ƙatin da an haka mu. To da an ka zo rabon ganima, sai abu ya sai shedan ya shiga. Samari su sun ka rungumi yaƙi, mafi yawan waɗannan yaƙi samari matasa ne. Sai matasa sun ka ce ai ganima tamu ce. Dattijai sun ka ce eh mun yadda ku na yi, amma mu ku ai tare da mu an ka tafi kuma mun ba da shawarwari. Don haka kuma muna da haƙƙi. Ƙarshe dai sai abu ya zan gardama, ya zan yaya. To sababbiyar wannan misunderstanding da an ka samu game da ganimar da an ka samu Badar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da farko farkon suratul Anfal. Yace yas'alunaka anil anfali.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ai ka karanta. Ko ba ka karanta ba? Madalla. Sai tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil Anfal. Bismillah mun yi tun farkon karatu. Don haka ba sai ta farkon karatu ta isa aiko? To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambaye ka game da ganimomin da an ka samu. Qulil Anfal lillahi war rasul, ka ce musu ganimomi na Allah ne da manzonsa. Don hakan ga ku matasa ku kama bakin ku, kuma da tije ku kama bakin ku. Ganimar yanzu duka Allah ya amsa. Wa yake da haƙƙi ga ganima? Allah da manzonsa. Don haka tunda yanzu an raba muku gardama, ku matasa da ke cewa taku ce ba taku bace, ku ma dattijai da ke cewa kuna da haƙƙi ba taku bace, ganima ta wane ne? Qulil anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu cewa ganima ta Allah ce da manzonsa. Fattaqullaha, to saboda ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku yi sulhun abin da ke tsakaninku. Wannan rikici da kun ka bari shedan ya samu, kayo bari a sulhu, kar ku bari magana ta yi girma, kada ku bari baraka ta shiga. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku sulhunta abin da ke tsakaninku. Wa atiullaha wa rasulahu, kuma ku yi da'a ga Allah da manzonsa ga duk abin da manzon Allah ya baku umarni game da shi. In kuntum mu'minin, in dai kun zan mu'minai. Kaga nan akan yayyayar cacin bakin fa da an ka samu ɗaya game da ganima, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi sulhu. Kaga ko bugayya ba amma kai ga bugayya ba, amma kai ga bacin rai ba. Iyaka dai waɗannan na ganin su adda haƙƙi, waɗannan na ganin su ma suna da haƙƙi. Sai Allah ya ce to duk ba ta ku bace, ganima ta keɓanta ga Allah da manzonsa. Allah da manzonsa su raba ganima yadda Allah ke so. Ina fatar kun fahimta. Ku ji tsoron Allah ku sulhunta abin da a tsakaninku. Wa atiullaha wa rasulahu, kuma ku yi da'a ga Allah da manzonsa in kuntum mu'minina, in kun zama masu imani. Ashe kenan sulhu aikin su wane ne? Aikin mu'minne ne masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu cikin mu'minne masu tsoronka. Hakan ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana game da rikitan da ake samu cikin gida tsakanin ma'aurata. Sai tabaraka wa ta'ala ya kawo cikin suratul nisa ita ma ya ce wa in imra'atun, idan wata mata khafat min ba'liha nushuzan, ta ji tsoron kiyo ga mijinta. Normally da miji da mata wake kiyo? Mata ke kiyo. To sai Allah ya ce har da namiji yana wa mata ta kiyo. Me kiyo? Eh? In yadda da miji, mace ta ki yadda da mijinta, ya nemi ya kwanta da ita, to shine kiyo. Daga kiyawa an ka samu kiyo. Kiyawa ta kiya, ya kira ta gashin fiɗa sa ta kiya, to sai a ce wance ai kiyo take wa mijinta, wato ba ta yadda da shi kenan. Eh? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ai ba mata ɗaya ke yin kiyo ba, har maza suna wa matansu kiyo. Yau gobe, yau gobe in ka gaji da ita, to ku faɗa mai kai ya dawo ya wuce. Waɗa mai da can ya wuce. Yau gobe in ka gaji da ita, shikenan, musamman in ka ga wata hankalinka ya koma gare ta, kuma baka da zarafin aji mata biyu. Don haka me zai faru? Sai shedan ya sa ma tunanin ka kori wannan don haka kawo waccan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce maimakon ayi haka nan, a zanna ayi sulhu yafi. Maimakon saki, saki bai ɗibar takaici ga ma'aurata, domin ko ka sake ta wanda zaka je biɗa. Sannan wannan da zaka ɗauko kuma gaibi ne, shin tafi wannan ko bata kai? Da yawa ma kaka ɗaukowa a ce gara waccan da ka saki bisa ga wannan da ka ɗauko daga baya. Haka ne ko ba haka ba ne? Madalla. To kamar yadda ake samun kiyo ga mata, haka su ma maza ana samu. Sai ɗaya mace ta ga ɗaya mijinta ya ɗauke mata kai, ya fita batunta, ya basa saduwa da ita. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mata shawara, ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan wata mace ta ji tsoron kiyo daga mijinta, aw iradan ko kuma kau da kai, ta ga alamar ya fara ɗauke mata kai, wato dannan sai me kaga dannan sai rabuwa ko? Sai Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi akan su ma'auratan da shi da ita, ta kire shi a zauna. An yusliha bainahuma, babu laifi akan su su yi sulhu tsakanin su. Kaga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi sulhu ko? Maimakon ta bari a sake ta, a'a, ta yi yadda na wace ce Sauda ta yi. Sauda ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ta tsufa. Ana nan yau gobe yau gobe sai Sauda ta ga canji ga mai gida. To ita da yake Allah ya yi mata hankali da basira, ta iskan ma manzon Allah sai sun kai sulhu. Manzon Allah, ina roƙon alfarma gare ka, na ga ka fara kaudan min kai, don Allah ina roƙon ka da ka sake ni, amma kwana na ba Aisha. Yace ke yarda ce ta yarda, shikenan. Sai ta zauna haka nan, ina son ka bar ni cikin matanka. Sai manzon Allah ya bar cikin, amma ran da ran kwananta sai ya haɗe da kwanan Aisha da kwanan Sauda, sai ya ta ɗakin Aisha ya kwana. Kaga bai fi martufin asiri bisa ga ce manzon Allah ya sake ta. Yanzu gobe kiyama tana cikin matan manzon Allah na aljanna. Wannan shi ya aikin hankali. To sai Allah ya ce duk macin da ta ji tsoron ƙiyo ko kuma kau da kai daga mijinta, fala junaha alaihima, babu laifi akan su an yi sulha bainahuma, sai sulhu tsakanin su. Sulhan sulhu kuma a zauna a yi sulhu wanda yake shine. Sai Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu yafi alkhairi. Yafi alkhairi daga me? Daga rabuwa. Kada ta ƙiya, shi ma kada ya ƙiya, a zauna a yi sulhu. Sulhun nan yafi alkhairi bisa ga ta bari a sake ta. Shi ma mijin Allah na bashi hankuri, ka bari a yi sulhu, ta kadan ma wasu haƙoƙokan ta ka batta matsayin matarka, yafi alkhairi bisa gaske ta ka tabi ɗan wata. Ina fatar kun fahimta. Kaga sai Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu yafi alkhairi.
Duk da yake sai malaman tafsiri sun kace duk da yake an saukar da wannan ayar ga sha'anin ma'aurata, amma wannan ta ƙunshi komi ga komi, da a bari abu ya lalace a yi sulhu ya fi alkhairi. To shi ko ƙa'idar sulhu, in an ka zo sulhu, ɗayan biyu, ko dai ɓangarorin biyu kowa ya saki inda yake ya matso, wannan ya saki ra'ayi nai ya matso, shi ma wannan abokin faɗin sai ya saki ra'ayinsa ya matso, sai a yi matsaya ga matsaya guda. Ko kuma gudansu zai sakin ra'ayi nai saboda a daidaita. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa uhdaratil anfusush shuha, an halarto marayuka rowa. Kaga nan sulhun da an kai tsakanin Sauda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Sauda ita ka da haƙƙinta, sai manzon Allah ya ce ya yarda. Ina fatar kun fahimta. To yanzu mace nawa za ka samu ta yi irin wannan waɓasa da Sauda ta yi, ta ce ta ka dama mijin haƙƙinta, ta ba da ranar kwananta a ta ɗakin amarya a kwana, ta ba amarya kwananta? Mace nawa? Sai dai a sake ta, ta koma can bis titi tana tuya ƙosai. Eh? Koma bis titi tana tuya ƙosai har ta tsufa. To don Allah da ta yi hakan ga da ta koma can tana tuya ƙosai, ta koma mama mai ƙosai, washi mata tufin asiri. To shine Allah ya ce wa uhdiratil anfusu sha, an halarto marayuka rowa. Ma'ana yana ga al'adar ɗan adam kowa bai son ya saki haƙƙinsa. To amma da in an ka ce sulhu za a yi, to ƙa'ida in ana son sulhu yayi, to dole sai wasu sun saki haƙƙinsu. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa in tuhsinu, in kun kyautata zamantakewa da matanku ya ku maza, wa tattaqullaha, kun ka ji tsoron Allah ga zamantakewa da su, to fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah ya kasance masani game da abin da kuke aikatawa. Wanda ya kyautata zamantakewa tsakaninta da matarsa Allah ya sani. Wanda kuma ya munana zamantakewa don yana ganin bata da kowa, bata da ƙarfi, ya fi da tana ƙarƙashi ne, ya musguna mata, kuma Allah ya sani. Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ba mu iko mai adalci tsakanin matanmu. Kun ji wannan? To kaga duk waɗannan ayoyin suna magana game da sulhu. Kaga ashe kenan sai mun ka ruhe da ita wannan ta suratul nisa da Allah ka cewa sulhu khairun, sulhu alheri, shi yafi zama alheri. To yanzu ayan mu ta cikin suratul hujurati, wa in ta'ifatan minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi. Hadisan Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce sababiyar saukowa da wannan ayar, wato lokacin da sahabbai sun kaga abubuwa sun yi tsamari tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi dan Ubay shugaban munafukai. Irin kiyayya da dan Ubay ya azama manzon Allah, hanyoyin da dan Ubay ke bi yana cutar da manzon Allah da sahabbansa, sai wasu da cikin sahabbai sun ka ba manzon Allah shawara. Sun ka ce mishi law ataita Abdullahi ibn Ubay, ya manzon Allah, da ka samu lokaci ka tafi inda dan Ubay. Me hikimar ba manzon Allah wannan shawara cewa ya samu lokaci ya tafi? Saboda abubuwa sun yi tsamari tsakaninsu. To kafin mu ci gaba da kissar, to wai me ya haddasa kiyaya tsakanin dan Ubay da manzon Allah? Yaya an kai dan Ubay ya azama manzon Allah kiyayya? Imam al-Bukhari ya faɗa mana dalili cikin sahihinsa. Yace mutanen Madina sun ka zauna sun kai meeting. Dan Ubay ba dan Madina ba ne. Sun ka zauna sun kai meeting. Bai kamata mu zauna haka nan kara zube ba, ya kamata mu sa shugaba. Sai an kai ittifaki ga Abdullahi bin Ubay, shi za a sawa sarkin Madina. To ba a wada naɗa shi ba, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira ya dawo Madina. To gari da manzon Allah akwai wani shugaba kuma? Don haka da bakin rannan sai shugabancin dan Ubay ya sha ruwa. Ina fatar kun fahimta. Tun daga manzon Allah kaga wanda sarki kuma. To dan Ubay sai ya kasa hankuri, sai shedan ya shiga cikin zuciyarsa. Don haka da bakin lokacin nan sai ya ɗauko wata irin ƙiyayya ta babu gaira babu dalili ya azama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kama yi manzon Allah calumny campaign. Me calumny campaign? Campaign na ɓanna suna cikin sirri. Daɗa dannan dai har abu ya koma mishi munafunci. Da ya ga mafi yawan mutanen Madina sun rungumi addinin nan na manzon Allah, sun imani da manzon Allah, to kaga sai ya ga in ya ce ya fito kwalan kwalan ya faɗa da manzon Allah ba zai ci nasara ba. Don haka sai ya kama sari kanoki.
Yana nan yana jan mutane, yana cikin manyan gari. Babban mutum ne kuma mai wadata. Don haka da kuɗin da yake rabawa da sauran kissar da yake yi, ya samu magoya baya. To waɗannan magoya bayan duk shegantakar da yake son a yi su yake izawa a tayi awa manzon Allah. To ganin irin yadda abubuwa sun kai tsamari, sai Anas ya ce wasu habbai sun ka ba manzon Allah shawara, manzon Allah kowane mutum yana son a girmama shi. Tunda dai ga matsalar dan Ubayy kowa ya san game da mulki ne, to ya kamata ka taika iskan mishi gida sai ku zauna a daidaita lamurra. Kaga in ka kai mai ziyara gida, ai ka girmama shi, zai ji daɗi. Su ga tunaninsu wannan zai sa ya ban munahuci ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tunani ne na wasu sahabbai. Muna tare? To yanzu mu dawo ga hadisin mu na Anas, muttafaqun alaihi. Shine manzon Anas ya ce manzon Allah ko bai ƙi ba, sai manzon Allah ya samu jaki sai ya hau. Wannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya sauka na abin hawa, manzon Allah yana hawa. Manzon Allah na hawan raƙumma, yana hawan dawakai, yana hawan jakuna. Shi manzon Allah baya tada. Ba irin ka ba ne ka ce mota in bata kai miliyan 10 ba kai wallahi ta yi makara ba za ka hauta ba. A'a, shi manzon Allah komi yana ga abin hawa. Hakan ga abinci, duk abin da yake halal manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ci. In an samu mai daɗi, annabi bai kyamar abu mai daɗi, yana ci ran da an ka samu. Ran da ba a samu mai daɗi ba kuma yana manejin. Haka ya kamata mu al'umma samu ma mu zama. Kada ka azama kanka dole kullum sai an ji daɗi gidanka. A'a, duniya mun tarkaza ce, yau da kai gobe da tutu. Yanzu ba ku ganin shekarar bana 2023 Allah ya yi juyin waina, mutane zai yawa da an zaune gaban za tantiran matsayata Allah ya yi sama da su, waɗanda a sama Allah ya jawo sun dawo ƙasa. To da yanzu wane wata muke? Watan June ko? Saura wata 6 kenan shekarar nan 2023 ta ƙare. Kafin shekarar nan ta ƙare, talauci ya fara bayyana ga fuskokin wasu. In ka game da wani ko tsohon kansila ko tsohon chairman ɗin local government ko wani tsohon kwamishina inda wanda Allah bai wa arziki ba, sai honorable hadar rashin lahiya kai ya ce wallahi a Buhari ya daita. Su kuma waɗanda an zaune tun 2019 ko fiye da haka nan, su ko yanzu likafa su ta yi gaba. In ka haɗu da wani su wanda baka da laya halami zaka ciwon daji ka damun ka muƙamuƙanka sun cika, ya ce wallahi a'a kaya dai ne. Mun riga mun hau kaya. Shi yasa kai ganin ko wani ɗan siyasa yake bakin iyakan girman ka in kana bisa kujerar nan da kashi ɗan girman ka ya faɗi. To Allah ya shirya da mu. To shine sai sun banzon Allah bai kiya ba, sai ya samu jaki ya hau. Kaga wannan ya zan tarbiya gare mu mu al'ummarsa, duniya da lahira. Da bakin annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshen da Allah ya halitta, Allah bai halicci halitta wanda yake so ba irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halicci halitta ɗan adam mai daraja ba wuri ne kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga annabi bai da girman kai, mutum ne mai sauƙin hali, mai tawali'u. Duk abin da ya samu na abin hawa hawa ya kai, kaga yanzu ya hau jaki. Ina fatar kun fahimta. Haka ga abinci, duk abin da ya sauka manzon Allah, in dai halal ne abincin nan, manzon Allah baya tada. In yayi shawar abincin sai ya ci, in bai yi shawa ba kuma ba zai soki abinci ba, ba zai soki abincin ba. Makaruhi ne, bai cikin sunnar manzon Allah sukar abinci. In yayi shawar abinci zai ci, in bai shawa ba kuma ya kama bakin sai ya ce wasu su ci, ba tare da ya soki abincin ba. Hakan ga wurin zama, duk abin da ya sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zauna a gare shi. Haka sutura, in sutura alfarma ta sami manzon Allah yana sakawa. Hakan ga kuma in ba ta alfarma, duk abin da ya sauka na tufafi manzon Allah na sawa. To haka ya kamata, kakka taɓa sa ma kanka doka. Kai shadda in ba gizna ba baka a don Allah alhaji ganga sassabta, duniya ba ta da tabbas. Ina da aboki shekarun baya, an daɗe yanzu. To al'adarsa in ya kwanta, in miza ka bashi bai tashi sai an kiran sallar azhar. Muna tare? Wata rana sai lalura ta gan mana, sai Nice ka fito, yace wallahi mallam babu yadda zan iya fito kafin azhar. Nice a'a, yace ai ban fitowa sai an yi kiran sallah azhar. Nice to Allah ya sawaka. Yau gobe yau gobe sai ta canza. Wata rana tun da sassafe sai yayyo sakko nan. Da motoci gare, amma yanzu irin dan lokacin da ya zo dan mashin ɗin na kabu kabu ɗaya ɗan ƙaramin nan shi ga do motocin nan an canye masara da su. Yan ɗan mashin gare shi. Sai wata rana ya waye gari yayi tashin sahabbai. Ya tashi bai da ko ɗari. Shi ne tashin sahabbai ko tashin annabawa. Ba ko abin da za a karin kumallo gida ne baya da. Sai ya tuna yana da wani tsohon aboki, ni ko lokacin nan ta buga mini. Sai ya bugu mashin ɗi na ƙya tun da safe sai nan. Ya zo ya samu yaro ya ce ana sallama. Ce ana sallama, ce wane ne? Ya ka tambayi wane ne, sai ya faɗi suna ne, ya ce shi ne wane. Yaro ya zo ya ce shi ne, ce a wannan kan to wanda ni sani kan ba ya fitowa tun da safe. Ko ma dai ka tambayo shi wane ne? Ya ce mai shi ne dai wanan da ya sani. Sai ni ce to Allah ya sa lafiya. Don ni sani na da shi sai an yi azhar. Sai ni fito, ina fitowa ko sai ni gane mun ka gaisa. Alhaji lafiya? Ya ce to ina lafiya take. Ni ce me faru? Sai ya ce wallahi malam ko ɗari ban tashi da su ba yau. Daidai da abin da za yara suna can ba su yi makaranta ba, daidai abin da za su ci ba su da. Amma ni sani na da kai baka fita sai da azur. Ya ce ai da ne. Nace ta karantar da kai kyau. Yace wallahi da ka sosai ko kuma na karantu. Don kada ka taba samu in dai daraja kake takama da ita, daraja ka bata kai ta manzon Allah ba. Duk abin da haka takama da shi na manzon Allah ya fi naka. To kaga manzon Allah yana living simple life. Don haka ka taba azamar ranka, ai ni abinci in ba nau'i kaza ba bani ci. Abin hawa in ba ta miliyan kaza bani sa, sutura in ba a'a, duk abin da ya sauka in dai na halal ne yi amfani da shi. To shine Anas dan Malik ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu jaki sai ya hau. Sauran sahabbai sun ka raka sun ka mara mishi baya. Ana nan sai ya samu labarin dan Ubayyu ai baya gida yana majalisa kaza, sai manzon Allah ya tasamma majalisa. Ko da ya zo wannan majalisar sai ya iska ma majalisa ce wadda a cuɗanye da mutanen kirki, sahabban manzon Allah na ƙwarai, sannan da mutanen dan Ubayyu. Yana zuwa wurin dan Ubayyu, daga mi dan Ubayyu yace ilaika anni, tanaha anni faqad adhani natun himarika. To Allah gafara ba mutane wuri. Yace ma manzon Allah fa tanahi anni, to Allah gafara, kamar a ce to Allah gafara, to Allah ya ce. Don mi? Don ya muzanta manzon Allah sallallahu alaihi. Ka san duk wanda ake hasadarka to kullun shi tunaninsa yaya zai muzanta ka, ya zai zubar ma da kima ga idon masu ganin girman ka. Ƙarshe at the end of the day in yayi sai ya zan girman sa ya zube. To abin da dan Ubay yawa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Yace tanahi anni, do Allah jaye min, laqad azani na tun himarika, warin jakinka ya cutar da ni. Wai warin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To cikin sahabbai na kirki wani balansare da annan zaune majalisa sai abin ya kasa hankuri. Sai ya tashi yace wallahi lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a ɗebi rihan minka. Yace wallahi jakin manzon Allah ya fi ka daɗin ƙamshi, kai da warin ka ma ya fi warin jakin manzon Allah. Gara warin jakin manzon Allah da kai. Yace ma Abdullahi dan Ubayyu. Kan ku manta dan Ubayyu shugaba ne, babban mutum ne. To wannan maganar da ya faɗi game da dan Ubayyu, yace warin jakin manzon Allah ya fi ka. Eh? Sai wani can da cikin magoya bayan dan Ubayyu, yaran dan Ubayyu sai ya zaburo. Ya za ka gaya ma shugabanmu haka? Yace an gaya mai. Kai baka ji abin da ya gaya manzon Allah ba. Dan nan sai zage-zage. Sai magoya bayan dan Ubayyu sun ka shigan ma wannan. Shi kuma sahabban kware sai sun ka shigan ma wannan. Dan nan sai zage-zage. Dan nan sai bugayya. Dididim dididim an ka ɗebi tsumoji da sai abu ya zan yaƙi. Manzon Allah da ya ga al'umma ta rikice ya sauko da bisa jaki don Allah ayi hankuri ayi hankuri ya shiga tsakaninsu. Anas ya ce to sababbiyar wannan rikicin da an ka samu tsakanin waɗannan sahabbai sai Allah ya sauko da wannan aya. Ina fatar kun fahimta.
Hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim da ma sauran malamai sun ka fitar da shi. Shine sababi ya saukuwa da wannan ayar. Sai Allah ya ce wa in da'ifatan minal mu'minina iktatalu, in ɓangare biyu na mu'minai sun ka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma, ku da ba ku cikin yaƙin ku yi sulhu, ku yi sulhu tsakanin su. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma, in ɗayan su ta yi zalunci alal ukhra akan guda, fa qatilul lati tabgi, to ku yaƙi wannan da ta yi zalunci ku al'ummar musulmi, hatta tafiya ila amrillah, sai ta dawo mu umarnin Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl, ku yi sulhu tsakaninsu da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci da ya ku musulmi, inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle Allah yana so masu adalci. To ga kamar yadda ayoyin Qur'ani sun ka zo suna nuna muhimmancin sulhu, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa da ya magana game da sulhu. Misali akwai hadisin Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayth. Ummu Kulthum tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce laysal kadhabu alladhi yuslihu bainan nasi fayanmi khairan aw yaqulu khairan. Cikin ƙarerai akwai ƙarerai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rangwanta, ko da mutum yayi ƙarya nan ƙarya ce halattacciya. Shine tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysal kadhaba, maƙaryaci ba ne. Wane ne? Alladhi yuslihu bainan nas, wanda ke yin sulhu tsakanin mutane. In an ka samu saɓani tsakanin musulmi, ka shigo don ka yi sulhu, to duk abin da zaka amfani da shi, in dukiya ce, in ƙarfin mulki, in menene, ya halatta ka yi amfani da shi domin dai a sulhunta musulmin nan ma saɓani. Ko da ta kai ka ga yin ƙarya, ya halatta a yi ƙarya don sulhu. Misalin ƙarya don sulhu, ka samu labarin da wani da wani sun yi faɗa, ba su da jituwa, ko sai ka haɗu da ɗaya da cikinsu, bayan kun gaisa sai ka ce mai ai shekaran jiya na haɗu da wani abokin faɗan ka, mun yi magana ka ya ce yana gaida kai, kuma ƙarya ce ba ku yi magana da wancan ba. Yanzu ya ce halan baka san faɗan da mun kai, bala'in da mun kai da shi ba, ya za a yi? Ya ce ai kai kan ɗauke shi abu, ai shi bai ɗauki abin komi ba. To kaga in dai wannan ba mai haukaci ne ba, to duk abin da yake ci, da yake ji abin zai lowering down, zai ɗan sassato. Abokin faɗansa wanda ba su ga maciji an ce ya ce yana gaida shi. Wata rana kuma sai ya gobe ko banda gobe ya haɗu wancan shi ma ya mai irin haka nan. To kaga yanzu temperature ta yi lowering down, to zai sauƙi yanzu in an ka haɗa za a sulhunta tsakaninsu. Zai ce aka yi ɗake fushi, ai shi bai ɗauki abin komai ba, kuma alhali babu wanda ya ce yana gaida wani cikinsu. Yanzu ba ƙarya an kai ba, to irin wannan ƙarya ba zunubi gare ta ba, lada gare ta. Shi abin da wannan hadisin ke karantarwa. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ruwa sun sauko ko? To Allah ya ba mu masu yawa masu albarka. Allahumma sayyiban nafi'an. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laysal kadhabu, ba maƙaryaci ba ne, alladhi yuslihu bainan nas, wanda ke sulhu tsakanin mutane. Fayan mi khairan, sai ya ida magana ta alkhairi, ya ida magana ta alma'ana, ya ɗauko magana ta alkhairi ya faɗa ma ɓangare guda, ya ɗauki magana ta alkhairi wanda za ta sa a daidaita ya faɗa ma wancan ɓangare, da nufin ya sulhunta tsakaninsu. To wannan ƙarya da yayi da nufin sulhu, annabi ya ce ba ƙarya ce haramtacciya ba, ƙarya ce halattacciya mai lada. Shine fayan mi khairan, sai shi gurin alkhairi, aw ya kula khairan, ko kuma ya faɗi alheri. To duk ma'ana wanda ya ƙarya domin a sulhunta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ba ƙarya ce haramtacciya ba. Haka duk dai hadisin ta tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace wallam asma'u yurakhasu fi shay'in mimma yaquluhu an-nasu illa fi thalathin. Ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin rangwame ga duk wata magana ta ƙarya da mutane ke faɗi ba sai ga ƙarairayi uku. Ƙarya uku su kan manzon Allah ya yi rangwame, ko da ka yi su waɗannan ba ƙarairayi ne haramtattu ba, sun halatta. Gami da mi da mi, ta ce fil harbi, ƙarya wurin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne, don haka duk hanyar da za a bi a rinjaye abokan gaba ya halatta ai, ko da a haɗa da ƙarya. Ina fatan kun fahimta, ko da a haɗa da ƙarya ya halatta in dai kuna yaƙi da mutane. To ƙaryar da an kai wurin yaƙi domin a samu nasara akan abokan gaba, wannan ƙarya halattacciya ce. Sai ta biyu, wal islahi bainan na, da kuma ƙaryar da an kai domin a yi sulhu tsakanin mutane.
Wanda ya zo zai yin sulhu tsakanin wani da wani, ko waɗanda na zo za su yin sulhu, to ya halatta har ƙarya su gama da ita. Menene ƙaryar da za su yi? Ba har ƙarya mai saurin tashi ba. Kamar in sun haɗu da wannan su ce ai wani kai ɗai ke fushi da shi, shi bai ɗauki abin yayin da kun kai bai ɗauke ta komi ba, kaza da kaza. Shi ma wancan saboda a daidaita tsakaninsu. To irin wannan ƙarya ita ma ta halatta. Sai ta uku ya ce wa hadithur rajul limra'atahu, maganar da mutum zai wa matarsa domin ta ƙara son sa. Ina fatar kun fahimta. Kuna hira da matarka sai ka faɗa mata kila kai ɗan sanda ne, ka ce ai akwai wani ɓarawo ya gagara duk ƴan sandan da an ka aika ya koro su, ni ce a tura ni, an ka tura ni, ni je ni kamo shi ni kaɗai. Don ka nuna mata mi cewa kai jarumi ne. Kada ka yi mata ƙarya mai saurin tashi, ka ce mata ai kana da kaza kana da kaza, lali baka da, wanda da ta taho tana tsammanin ta gane su ba ta gane su ba, kaga nan za a samu matsala. Amma dai ƙarya wanda za ta sa ta ƙara son ka, amma kun ba mai saurin tashi ba, kamar irin wannan da na faɗa muku. Ko in ɗan kasuwa ne kai, sai ka ce ai duk makwabtan nan na duk gare ni suka amsa kaya, ni ɗai ke zuwa Dubai ina sau kaya, duk waɗannan na kusa dare da Alhaji da Alhaji, ai duk gare ni suka, duk ni ne dilan su ni. Kaga wanga ba ta saurin tashi ko tunda ba zuwa za ce ta tambaye su ba. Amma in ka ce mata kana da mota, kana da gida, kana da kaza, alhali kun baka da, to in tattaho sai ta ce to ina motar. Musamman in lalura ta kama ta ta zuwa wani wuri, za ta na asibiti, to ga kuɗin kabu kabu, a ina motar da kace kana da, sa motar ka ta kai ni. To kaga da bakin ran in ƙarya kai ta tashi. Ko ka ce mata kai ai ga inda kake aiki, NNPC haka aiki. Ka san akwai wani motoci nan bakin kamfanin NNPC na wani gari, shi NNPC, to nan yayi wurin wankin motoci, motoci yake wanki, sai ya zo da dan mata ya ce ai NNPC yake aiki. Ta aure shi a kasan matan yanzu su kun ba don Allah suke ba mafi yawa. Ta aure shi akan ma'aikacin NNPC. Wata rana yaya an ka yi sai ɗai tattafi ko ta zo ta iskan mai yana wankin mota. Ya ce mata ai mai masu wankin motar na an ba su wankewa da kyau shi yasa ya tsaya. Ta ce ta wannan ba motar ka bace, mota wanda ya ce a motar aboki ne ce wani wuri zai yana da ita. Haka dai. Ina fatan kun fahimta. To makasudi dai duk maganar da mutum zai yawa matarsa domin ya ta ƙara son sa, to wannan ya halatta. Haka ita ma wa hadithul mar'ati zawja wa hadithul mar'ati zawjaha, da kuma maganar da mace za ta wa mijinta ita ma don ya ƙara son ta. Ina fatar kun fahimta. Sai ta ce ai ku 13 kun kai nema na, ni tsaye ban son kowa illa kai, kuma alhali shi ɗaya bai ɗatta. To irin waɗannan ƙarerayen duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rukusa game da su. Kaga makasudi dai daga cikin ƙarerayen da na halatta waɗanda ba su da zunubi sai lada, ƙarya domin a sulhunta musulmi masu saɓani da juna. Muna tare. Hakan ga akwai hadisin Abu Huraira wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi, mun tun cikin Riyadus Salihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu salama minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin ta'lu fihi shamsu ta'dilu bainal ithnaini sadaqa, ila akhir al hadith. Ma'anar wannan hadisin Annabi ya ce kullu salama, duk wata gaba minan nas da wurin ta daga mutane, ka san dan adam yana da gabubuwa guda nawa? Guda 360 ga jikinsa. Kowane normal human, normal bil adama yana da gabubuwa guda 360. To sai Annabi ya ce kowace gaba ta daga dan adam tana da sadakar da za ta yi. Kulla yawmin, kowane yini ta lofi shamsu da rana ta bullo ciki nai, ta'dilu bainal ithnain, da kan daidaita tsakanin mutane biyu masu saɓani. Ka ji labarin da wani da wani shedan ya shiga cikin su sun yi barna, sai ka ta kai sulhu tsakanin su. Manzon Allah ya ce sadaqatun, sadaka ce kai. Ashe kenan ayi sulhu tsakanin mutane masu saɓani sadaka ne. Ina fatar kun fahimta. To haka dai hadisan dai suna da yawa ko waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalar sulhu. Don haka ya ku musulmi, sadda don an ka samu saɓani tsakanin wani da wani ko tsakanin su wani da wani, in dai duk ƴan uwanmu ne musulmi, to Allah ya aza mana aiki na wajibci ba na mustahabbanci ba, cewa mutum mai sulhu tsakanin su.
Ina fatar kun fahimta. Kada mu za annamimai, yanzu abin da yafi yawa annamimanci. In ka samu labarin su wani sun yi saɓani, maimakon a zo a sulhunta, a'a, taking side, ai mu muna ɓangaren su wani, ai kaza da kaza, sai a zo a sulhu, kuma ka ɗauko magana su ka kawo ma waɗancan. To wannan baya da kyau. Maimakon a yi taking side, in ka yi taking side baka taimake su da koyi su ma saɓani, baka taimaki addini da komi ba. Me ya taimako su kuma taimakon addini? A yi ƙoƙari a zaunar da su, a yi sulhu, a roƙi juna gafara, shikenan a hari gaba, a turmuza hancin shedan. Ina fatar kun fahimta. Don ku yi ƙoƙari ku zama masu sulhu ba masu annamimanci ba. To Allah ya shirya da mu. To sai dai shi kuma sulhun yana da ƙa'ida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa aslihu bainahuma, ko ku yi sulhu tsakanin su, fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatilul lati tabi hatta tafiya ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli. In ta dawo ta bar abin, to ku sake sulhu tsakaninsu da adalci. Babban sharaɗin sulhu shine ayi adalci. Ina fatar kun fahimta. Shine babban sharaɗin sulhu, ayi adalci. Don haka in ka san baka iya adalci tun tashin farko, kan ma ka sa kanka ga sulhu. In ka san kayi taking side, ai tare da wani nake, to you are disqualified daga zama cikin sulhu. Waɗanda Allah ya ce su yi sulhu su ne waɗanda ba su da hannu ga saɓanin. Ina fatar kun fahimta. In ya zan kana da hannu ga saɓani, to ya za a yi ka sulhunta, tunda kai ma ɓangare guda haki? Don haka a samu waɗanda ba su da hannu ga saɓani, sannan kuma masu iya adalci. Adalci sai jan namiji. Domin ka kalli huskar mutum ka ce gaskiya tsakani da Allah ranka ya baka da gaskiya, kaga sai mai ƙarfin zuciya. Kila wanda zaka bar shi gaskiya mai gidanka ne, ko yayanka ne, ko ma babanka, ko malaminka, eh, ko kuma abokinka, masoyinka. Amma kuma zaman da an kai ya nuna baya da gaskiya, to haƙƙe ne ka buɗe baki ka ce mai baya da gaskiya. Dole a yi adalci. Don haka in ka san baka iya adalci, to kada ma ka zo wurin sulhu. Babbar ƙa'idar sulhu shine a yi adalci. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ba mu ikon yin sulhu da adalci. To nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minina iktatalu, in ɓangare biyu na mu'minai sun ka yaƙi juna, meye hukuncin musulunci game da musulmi su yaƙi juna? Meye matsayinsa? Haramun ne, yana cikin kaba'ir zunubi. Yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ko yana cikin manya-manyan kaba'irori, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu sun ka haɗu da juna da takubban sun ka yaƙi juna, fal qatil wal maqtul fin nar, da wanda ya kashe da wanda aka kai duk suna cikin wuta. Kaga duk abin da annabi ya tabbatar da yana kai ka wuta, wannan ƙaramin laifi ne? Ba ƙaramin laifi ba ne. Wani hadisi annabi ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kada ku koma kafirai bayan wucewa ta. Me kafirci? Sashen ku ya rinka bugun wayan sashe, ku rinka kashin juna. Kaga waɗannan hadisan da masu kama da su duka suna nuna mana saɓani tsakanin musulmi babbar kaba'ira ce. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya gafarta mu Imam al-Bukhari cikin Kitabul Iman na sahihinsa da ya kawo aya ga wa in ta'ifatan minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, sai ya ce fasammahumul mu'minina. Ku kalli wani abin ban mamaki, masu faɗa da juna ba sun aikata babban laifi ba. Musulmi biyu su yaƙi juna sun yi babban laifi aiko? Imam al-Bukhari ya ce amma abin ban mamaki sai Allah ya kira su mu'minnai, duk da yake sun hauka ba'ira babban laifi, amma kuma Allah ya kira su mu'minnai. Me hikimar wannan? To domin tabbatar da wata aƙida daga cikin aƙidu na Ahlus sunna. Malaman Ahlus sunna daga cikin aƙidun da sun ka zo mana da su, sun ce duk irin girman laifi in dai bai kai ga kafirci ba, bai kai ga kafirci ba, to ba za a kafirta mutum don ya aikata shi ba. Sun ka ba da misali, sun ka ce yanzu gashi nan musulmi ya yaƙi musulmi ɗan uwa ne, musulmi su yaƙi juna babban laifi ne, amma Allah ya kira su mu'minnai. Me ma'anar mu'minnai?
Musulmi. Ashe ya nuna kenan duk da yake sun aikata babban laifi suna nan cikin musulunci, ba su fita ba. Muna tare? Wannan shi ya nuna mana rashin daidai na aqidar khawarij. Su kuma khawarij sabanin ahli sunna suna da aqidar duk wanda ya aikata wani babban laifi, laifin da ya kai ga kaba'ira, to wannan ya kafirta. Yana da cikin aqidojin khawarij. Wanda duk ya aikata babban laifi kamar zina, kamar sata, kamar shan giya, kamar liwaɗi, kamar yaƙin musulmi, waɗannan duk ba kaba'ir zunubi ba ne. To duk wanda ya aikata babbar kaba'ira ya zan kafiri. Malaman ahli sunna sun kace ko alama. Me dalilin su? Sun kace domin ga wasu nan ne yanga sun aikata kaba'ira sun yaƙi juna. Akwai ma hadisai inda Allah ya kira shi kafirci. La tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ya hadisin yake? La tarji'u kuffaran ba'di ko la tarji'u ba'di kuffaran? La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku koma kafirai bayan wucewa ta. Me ya kafirci? Sashin ku ya rinka bugun wayan sashi. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Hadisi ne ingantacce. Sai malamai sun kace to duk da yake Annabi ya kira shi kafirci nan, musulmi su rinka kashe juna kafirci ne, amma sun kace wannan kufrun ne duna kufurin, kafirci ne ƙarami. Dama yana daga cikin aqidun ahli sunna kafirci ya kasu kashi biyu, da shirka da zalunci da munafunci da fasikanci, duka sun kasu kashi biyu, akwai babba akwai ƙarami. Babban kafirci shine mai fitarwa daga addini, ƙaramin kafirci kuma wanda yake babbar kaba'ira ce amma mai yin sa bai fita daga addini ba. Sai sun kace to kafircin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi nan kafirci ƙarami, kufurin duna kufurin. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idzal taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fin nar. In musulmi biyu sun karu takubban sun ka yaƙi juna, to da wanda ya kashe da wanda aka duk suna cikin wuta. Kaga Annabi ya kira su ƴan wuta. Sun ka ce kiran su ƴan wuta ba shi ya nuna cewa sun kafirta ba. Don ba duk laifin da ke kai wuta a kafirci ba. Akwai laifuka waɗanda ba su kai kafirci ba, amma kuma Allah in bai rahama ba sai ya sa mutum wuta a kansu. Ina fatar kun fahimta. Shine sai Imam al-Bukhari ya ce fasammahumul mu'minina, sai Allah ya kira su mu'minnai duk da yake suna bisa ga kaba'ira. Wannan sai iya zan hujja ga malaman ahli sunna cewa ba duk babban laifi ke kaiwa ga kafirci ba. Muna tare? Eh? Madalla. To kaga ashe wannan ya nuna kenan daga cikin abin da ya bambanta mu da khawarij shine yadda da cewa mutum yana aikata kaba'ira, yana iya aikata kaba'ira amma ya ci gaba da zama musulmi ba tare da ya kafirta ba. Sabanin su khawarij, ga ra'ayin khawa, ga aqida ta khawarij, duk wanda ya aikata babban laifi shikenan ya fita da addinin musulunci ya zan kafiri. Ashe kenan tunda muna da aqidar mu ta saba mata khawarij, ashe duk wanda ya kira mu khawarij yayi me? Yayi zalunci, ya zalunce mu. Yafi kowa sanin mu ba khawarij ba ne. Yi ma shugabanni nasiha bisa munbari ba shine khawarijanci ba, ya kai jahili ko ya kai mai biyar son rai. Yi ma shugabanni nasiha, muna da sahabi sun fi shurin masaki waɗanda sun kawa shugabannin zamanin su nasiha bisa ga munbari cikin mutane, bainar jama'a. To in dai khawarijanci ne, to kira sahabban nan khawarij kafin a kawo gare mu. In ko kayi musu uzuri ba khawarijanci ba ne, to in ka kira mu khawarij akan muna wa shugabanni nasiha a bayyane, to wannan kaga ka zalunce mu, kai zalunci, ka zan azzalumi. Allah ya tsare mu daga zalunci. Muna tare? To shine nace muku, kaga wannan ayar Allah ya ce wa in da'ifatan minal mu'minina tatalu, in ɓangare biyu na mu'minai sun ka yaƙi juna, fa aslihu bainahuma, ku sulhu tsakanin su. Imam al-Bukhari ya ce duk da yake son aikata babban zunubi amma Allah ya kira su mu'minai. Ashe kenan anniyar ku da yawan kafirta mutane, da mutum yayi dan laifi sai ya ce mai ka kafirta, a jiha mai kablasa, yana da haɗari ƙwarai. Ina fatar kun fahimta. Saboda hadisi tabbatacce kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yarmi rajulun rajulan bil kufri aw al fisqi Illar taddat alaihi illa yakun sahibuhu kadhalika. Mutum bai taɓa jihar mutum ɗan uwa nai da kalmar fasikanci ko da kalmar kafirci ba, face ta zagayo ta faɗa kansa in shi wanda kace bai zama haka nan ba. Don akwai anniya ya ku musulmi da sauran jiha kallasa. Ba wai kowane zunubi mutum ya aikata shi ne ya kafirta ba. A akwai abubuwan da yake kafirci ne, malamai sun yi ittifaƙin abu kaza da abu kaza kafirci ne. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi sulhu tsakaninsu da adalci. Shi ma adalci ba nan ɗaya ba, wurare da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da yin adalci. Ba sai ga sulhu, ga komi Allah ya umarni a yi adalci. Wurare da yawa cikin Qur'ani, misali kamar cikin suratul Nisa'i. Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Na'am.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Na'am.
إن الله كان بما تعملون بصيرا.
Haka Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
Na'am.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Na'am.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Haka ayoyin nan na cikin suratul An'am inda Allah ya wasiya guda 10 ga bayansa, ya ce wa idza qultum fa'dilu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Na'am.
وبعهد الله أوفوا.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Suratul Baqara Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Na'am.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء.
Na'am.
ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Na'am.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Na'am.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Na'am.
وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
ويعلمكم الله.
والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. To kaga duk waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarni ayi adalci. Suna fasarwa. Basu to mu kwana na inda suke ko? To lokaci ya tafi. Yau sai mu ba su yan Allah ya kai mana rai jibi da nan za mu farawa. Magana adalci ko? Ayoyin adalci za mu fara sai mu kai ga aya ta biyu. To Allah shi ba mu iko mu zama masu sulhu, ba masu annamimanci da munafunci ba. Don a kun jiya ya ko musulmi, Allah ya azama musulmi aiki na wajabci. Sadda duk kun ka samu labarin ƴan uwanku shedan ya shiga tsakaninsu ya sa barna tsakanin ku, yi ƙoƙari ku yi sulhu. Allah ka sanya mu zama masu sulhu. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini shafe cikin zukatanku. Kafin mu wace sai mu yi addu'a. Waɗannan sabbin shugabanni na kowane mataki muna yi musu addu'a Allah ya taimake su. Allah ka ba su iko su kwatanta adalci. Allah ka sa su yi abin da za a cewa madalla. Sannan Ubangiji Allah ka cika zukatansu da tsoronka da kuma tausayin bayanka. Allah ka sa musu tausayin talakawa. Allah ka sa mulkin su ya zan sababbiyar walwalewar matsalolin da Najeriya take ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.